Kashi na 21. Zaune yake da laptop a gabansa, ya dukufa wurin aikinsa ba tare da ya damu da rigimar da Jidda ke masa a yau. Yaransa ne ke damun Jidda kwanakin nan, banda rigima babu abin da take masa, kamar kada wannan lalura ta same sa. Duk yadda da ita bai yi daidai ba, ko twins ba sa rigimar da take masa, amma shi ya fi kallon abin a shagwaba. Lura da yanayin da take ciki na wannan cikin. Ya shafi sumar kansa ba tare da ya juyo ba lokacin da ta jefo sa da filo a bayansa. Ya yi biris da ita bayan ya ci gaba da dannan laptop ɗin. Burinsa saƙonsa ya isa ga Dr. Mira. Ƙafar ta mai lafiya ta sanya tana zungurinsa, ya mata banza. Babu zato ko tsammani ya ji saukar kwab a kansa. Ba shiri ya juyo yana kallon ta dafe da kansa. Tun da nake magana kayan man banza, kin fada mini Jidda, ki bar ni aikin da ke gabana mana. Ya juya a fusace yana kiran Banan. Me Banan za ta yi maka ne? Ya ce za ta fitar min da ke ne na yi aikina. Wanda ta je da ke can tana tura ki ɗin, ya fi kwanciyar ki a nan kina min rigima. Kafin ta magana ya tashi ya fita yana gyara zaman rigarsa. Banan ya ƙara kiran sunanta bayan ya fito falon Jidda, amma shiru bata amsa ba kuma bai ji ɗuriyar twins ba. Ya fita harabar gidan, ya san ba za su wuce gurin suna wasa ba. A can ya tsinkayo su kuwa su biyu suna wasa a bansu, sai tsalle suke. Kamar an ce ya juya, ya tsinkayo Banan da Islam a gadon, ta ci uban kwalliya sai dariya take zuba. Ya yi tsaye kyam kamar an dasa su a gurin yana kallonta. Tana jiwa suka ido huɗu, ta tashi da sauri cikin jin nauyi, ta dubi Islam tana faɗin, ga yaya ya zo, ka zo ka gaida shi. Ba musu Islam ya tashi suka nufo, ya ɗauke kansa gefe yana kallon su Aryan har suka ƙaraso. Islam ya bashi hannu suka gaisa. Banan ta ce, Anti Jidda tana nema na ne? Ya girgiza kansa ba tare da yayi magana ba. Ya juya ya koma ciki, su Banan ma suka koma inda suka fito. Yana shiga ɗakin kallon sa Jidda ta tana observing yanayinsa. Me ya same ka? Ina Banan ɗin? Ina Sariyan? Ya zuba mata narkakkun idanuwansa yana kallon ta, sai kuma ya murmushi bayan ya zauna yana faɗin, to maman su Aryan suna waje suna wasa, babu abin da ya same su. Ina Banan ɗin? Ba ka ce za ta fita da ni ba? Ya ce Banan tana da bako, wannan yaron da kika min bayaninsa. Ta ce oh, ashe ya zo. Sai kuma ta dubi yanayin El Mustapha, sai ma ƙoƙarin rufe laptop ɗin yake. Ta ƙara kallonsa, gabansa na tsananta faɗuwa. Ta ce me ya same ka El Mustapha? Me yasa kake rufe laptop ɗin bayan ka ce aiki kake da shi? An jima zan ƙarasa. Ya ajiye ta gefe yana ƙoƙarin kwantawa a kusa da ita. Ta ce ko ka damu da bakon Banan ne? Me yasa ka damu da yawa haka? Kada ka ce dai kana son Banan ne. Gaban sa ya tsananta bugawa, ya tashi da sauri yana kallon ta. Ni Jidda, ni kuma kike zargi akan Banan? Saboda me zan damu da bakonta? Ta ce na sani ne El Mustapha, tun asibiti ina lura da yanayinka daga lokacin da ka gane Banan tana tare da Islam. Yanda ka fita yanzu ba haka ka dawo ba. Daga yanayin yanda kake maganar Banan tana da bako, mai hankali zai gane. Ya ja numfashi, jikinsa na rawa. Zai yi magana ta yi saurin tsaida shi da hannunta. Ba sai ka yi min bayani ba. Na san dole zaka buƙaci mace mai lafiya ba irina ba, kuma na san komai daren daɗewa dole zaka ƙara aure. Amma yaushe ka fara son Banan, El Mustapha? You are not serious, Jidda. Baki san me kike yi ba. Something is wrong with your brain. Ba na son wannan maganar kwata-kwata, kuma kada ki taɓa tunanin ina son Banan. I don't. Bata yi magana ba, ta kwanta jikin filo tana kuka sosai. Jikinsa ya sanyi, ya ji hankalinsa ya tashi. Shi kan baya son wannan kukan na Jidda. Ko yaya ne? Ya hawa gadon ka cokam ya riƙo ta. Wallahi Jidda, babu wata yarinya da nake so a yanzu bayan ki. Bana son Banan, reaction ɗina akan ta ba shi zai saka ki yanke min hukunci akan ina son ta ba. Yaushe kika fara zargi na hakan, Jidda? Wallahi bana son ta, kuma ban taɓa tunanin ƙara aure ba saboda kin na kasa Jidda. Cikin kowane hali kike ina son ki. Zan kasance da ke a hakan har ƙarshen rayuwata. Ki yarda da ni, Jidda. Ta zame jikinta a hankali daga gare sa. Allah ya sa abin da ‘yar Mustapha ke faɗi har a cikin zuciyarsa ne. Ba za ta taɓa yarda ya auri Banan ba. Idan ma auren zai yi, ta fi so ya auri wata bare yanda ko ta cuce ta ba za ta damu ba, kamar yadda uwa na ce mata. Amma me El Mustapha zai yi da Banan? Kai, bai ma isa ba wallahi. Ba macen da zai aura. Wallahi baka isa ba El Mustapha. Babu macen da zaka aura a gidan nan ba Banan ba, kowace iri ce kuwa. Idan kana da wannan niyyar, is better ka kunce ta a yanzun nan. Yanda take maganar cikin seriousness ya saka shi dariya har da tafa hannayensa. Na gane ba komai ke damun Jidda ba sai rigimarta. Banda haka, ta ya zaki haɗa ni da Banan, for goodness sake? Ki daina sako min ita a zance, just relax, kwanta ki huta. Ta tunzuro baki tana kallon sa, na dai gaya ma. In ma akwai wannan niyyar ta aure a zuciyarka, ka cire ta, na dawo Jidda na as before. In dai akan kan ba zan ƙara haƙura da wata mace ta raɓe ka ba. It's better ka shirya zama da Jidda a duk yanda take kamar yanda ka ce as before. Cikin kowane hali you will be with me. Ya ce insha Allah Jiddatul Musti.
Ya sumbace ta yana murmushi, ita ma murmushin take masa tana kallon sa. Ya ja numfashi a hankali haɗe da sarƙe hannuwansa da nasa yana murzawa. Kallonsa ta yi. Mama bata zo asibiti ta duba ni ba, kuma bata kira ni a waya ba, sannan babu wanda na ji ya ce mama tana gaida ni. Allah ya sa ba laifi ne mata ba, El Mustapha. Gabansa ya tsananta bugawa, ya juyo yana kallonta a hankali. Ya ma rasa me zai ce mata, ya yi shiru yana kallonta. Ko tana fushi da ni ne? Ni dai ban san na yi mata wani laifi ba. Mama ba ta fushi da ke, Jidda. Saboda me mama za ta yi? Ita ma jikin nata babu sauƙi, shi yasa kika ga bata zo ba. Amma kullum na je sai ta ce a gaida ki. Baya son gaya mata gaskiya saboda halin da ke ciki. Ya fi so sai ta haihu tukunna. Ta ce, to ka bani ita a waya magaisa, ko ka kai ni wajen ta mana. A hakan zan ɗauke ki na kai ki, kin fiye saka wa ranki damuwa. Ita mama da kanta na ji tana maganar za ta zo idan jikin ya yi sauƙi. To Allah ya ba ta lafiya. Amin kawai ya ce a hankali, ya koma ya kwanta. Maganar mama da ta yi duk ta tada masa wata kewa ta mahaifiyarsa. Ya soma yaƙi da zuciyarsa na ganin ya yi mata addu'a ba tare da wata alama ta damuwa ta bayyana a fuskarsa ba. Ta sa hannu tana jan yatsun kafarsa a sanyaye. Tunda Uwani ta samu labarin kowa ta yi sanyi. Babu komai a tare da ita sai tsananin nadama. Sannan duka cikin su ta fi tausaya wa Ladidi. Ina ma tana da wata hanya da za ta taimaka mata na ganin ta fitar da Ladidi, ko da ita za ta dawwama a prison ɗin. Ta share hawayenta tana kallon Ladidi. Anti Ladidi, don Allah ki yafe min abubuwan da ne miki anan. Ni kam ina jin ƙarshe na ya zo, mutuwa zan yi. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba domin na cutar da rayuwata. Ladidi ta dafa tana faɗin, ba za ki mutu ba Uwani, sai lokacin ki yayi. Kuma kowane mutum da kike gani a rayuwa yana kuskure kuma ya nemi gafara a yafe masa. Kada ki karaya tun yanzu, ki fara istighfari, kuma idan Allah ya sa kin fita daga gidan nan, ki je ki nemi gafarar iyayenki da Jidda. To wai ke ina Jamsu ne? Cewar AJ tana kallanta. Ni ma ban sani ba, kuma ba ni da labarinta ta ranar da muka yi waya. Ta ce an kama saurayinta, kuma ina ji ita ma ɗin za su kama ta ne tunda neman ta suke a yanda ta gaya ma. Rake ta ce, amma fa ta cutar da ke, ba ƙaurar arziki ba ce. Suri ce tafi dacewa da ke domin ita ce mai gaya miki gaskiya. AJ ta taɓe bakinta bayan ta gyara kwanciyarta. Ni fa duk wannan muƙumuƙun da kike na tuban muzuru baya tasiri a gare ni. Idan kika ci gaba da min iskanci a gidan nan, uban ki zanci. Na gyara ki, bana ɗaukar raini ko kaɗan, kuma bana so a raina ni. Idan kina so mu zauna lafiya da ke, ki kama kanki da bakinki ga maida min magana. Insha Allahu Anti Eji zan kiyaye, ba zan ƙara miki iskanci ba. Ki ma yi ɗin ki gani. Ta ja tsaki. Rinkis ma ta tashi tana ‘yan waƙoƙinta tana gyara wurin da za ta kwanta. Tana gama saka doguwar rigar ta ɗauki kwaf ɗin ta kai bakinta. Kurbawa ce ta ajiye tana faɗin, yunwar da nake ji wannan abin ba zai ishe ni ba. Idan na gama cin abinci sai na ɗora wannan akai. Ta ɗauki turaruka kala-kala ta feshe jikinta da su. Ta isa bakin miro tana kallon kanta. Ba laifi, na yi kyau kaɗan duk da hasken fatar ya dashe. Ga wata rama da ta bayyana a fuskana da jikina. Cikin kwanakin nan ma zan mai da jikina, zan fara cin daɗi. Ta soma jujjuya tana murmushi. Very soon zan dawo Uwani na as usual, amma mai tausayi da haƙuri irin na Anti Jidda. Ta ji gabanta ya faɗi tana abin da ke gabanta. Idan na yi kyau da kuɗi zan je na nemi yafiyarta da na su Hajiya Mama. Sannan lokacin kuma an siya min mota. Ta fito tana murmushi. Hajiya Mariya ba ta falon, sai dai ga komai an ajiye mata a kan center table da ke na tsakiyar falon. Da sauri ta ƙarasa gurin ta zauna, ta shige buɗewa tana murmushi. Jin ƙamshi ya ziyarci hancinta. Ta limshe ido ta ƙara buɗewa, yanda ta ce kuwa haka aka yi mata. Lallai matar nan da gaske take tana santa. Da hannu ta soma ci ba tare da ta damu da cokali ba. Ci take yi babu ƙaƙƙautawa tana korawa da drinks. An daɗe ba a haɗu ba. Tana tsaka da ci Hajiya Mariya ta shigo ɗakin cikin wata iriyar shiga mai matuƙar ɗaukar hankali, kamar wadda za ta je turakar miji. Ƙamshin turaren ta ya gauraye falon, Uwani na tsaka da cin abincinta, ta jiyo alamunta tare da faɗin, "Hey baby." Uwan ta ɗago a hankali tana kallonta, ta haɗiye wani yawu babu shiri ji kake ƙut, tare da zare idanunta cikin tsananin mamakin ganin Hajiya Mariya da wannan shigar. Ban yi kyau bane baby? Uwan ta soma kokowa da nutsuwarta, da ƙyar ta tattaro hankali gare ta. Ke da kika ce mijinki ya mutu, me yasa kike wannan shigar kuma? Cewar Uwani. Hajiya Mariya ta yi farra ido tana faɗin, dama sai miji ake wa kwalliya irin wannan? Ai ni ke na yi mawa. Ni? Me yasa? Uwan ta tambaya lokaci ɗaya bayan ta mayar da lomar abincin da ke hannunta. Hajiya Mariya ta zauna dab da Uwani, ta sa hannunta ɗaya ta zagayo da shi ta ƙugunta. Uwani ta bi ta da kallo kafin ta dubi inda Hajiya ta riƙe mata. Gabanta ya tsananta bugawa, jikinta ya ɗauki rawa. Sai ga zufa na karyo mata. Akai akai take haɗiye yawu saboda tsananin tsoro da firgita.
Babu zancen mama ta jiyo ka cokam tana kallonta. Ta ce, "Hajiya Mariya, kin gani na? Ba ni da kwaɗayi. Iyayena suna da kuɗi, yayata mai kuɗi ce, haka ma mijinta. Duk abin da nake so ana min. Ni na fasa komai naki, bana so. Ni ba 'yar iska ba ce, kowa ya san bana iskanci." Hajiya Mariya ta ɗan ɗora yatsanta akan bakin Uwani tana zagayawa da shi. Uwani ta ji wani iri a jikinta. "Shh, bana son jin wannan zancen, Uwani. Ni mai ƙaunar ki ce, zan baki dukkanin abin da ke so, har da mota ma. Za ki ji daɗin kasancewa da ni, kuma za mu je inda iyayenki na roƙe su su bar minki. Sai na haɗa ki abota da su Aiman." Ta sa hannu ɗaya tana shafa jikin Uwanan. Zumbur Uwan ta tashi. "To magajiyar karuwai, ni ba 'yar iska bace ba, kuma kaf a danginmu ba mu da 'yan iska, kuma babu wanda ya taɓa haɗuwa da 'yar iska sai ni. Shi ma ɗin dan na ci amanar Jidda ne. Na tuba." Saukar mari ta ji a kuncinta. "Ke, ni za ki kira da karuwa? Ni ce karuwa? Tunda nake ba a taɓa kira na da wannan sunan ba sai ke. Kina nufin zan taimake ki a banza ne? Ki shiga mota na mai AC, ki shigo gidana har ɗakin 'yata, ki yi wanka ki sa kayanta, sa'annan na shiga da kaina na miki girki, na ka miki ki ci, ki ce duk a banza ne? Lalle ba ki da hankali, baki san kanki ba, kuma baki san me kike yi ba. Ki gaya min waye zai taimake ki haka a banza? Ai ko namiji ne sai ya ɗiba rabansa, ballantana ni da na gani kuma raina ya biya. Zindir fa na ganki a toilet." Duk sanyin esin da ke falon bai hana zufa karyowa Uwani ba. Bata taba ganin tashin hankali kamar wannan ba. Gwanda zamanta da su Anti AJ da Runkis da zama da wannan matar. Ai duk iskancinta ita ba ta tambaɗa, babu wannan a zuciyarta. Sai ga Uwani na hawaye. "Ki zo ki cinye wannan indomin da kwai duka don ba zan yi asara ba. Sannan ki zo mu je ɗaki na fanshe wahalata." "Don Allah ki yi haƙuri, Hajiya." Ta ce, "Kada ki ɓata min lokaci." Uwan ta zauna dirshan ta jawo plate ɗin da ƙyar. Cusawa take tana kuka, sam ba ta jin daɗin indomin a yanzu kamar farko. Hajiya Mariya ta sassauta muryarta ta ce, "In kin kwantar da hankalinki, daɗi fa za ki ji, Uwani. Ba wanda zai san abin da muke. Zan yi ta son ki na miki duk abin da kike so." Ta ce, "Ni ba na son komai, ki bar na je inda hajiyata. Idan ba baƙin ciki zaki mun ba. Ita tana so na, ba ta min baƙin ciki a rayuwa. Ba ta min wannan iskancin. Tana kula da ni sosai, tana min duk abin da nake so. Har da goya ni take yi, tana min wanka ta saka min kayana. Ba na son naki, ki bar ni tafiya ta." Hajiya Mariya ta fusata, haushin Uwa ne cika zuciyarta. Har bata san lokacin da ta ƙara buge mata baki ba. "Yi mai shiru, shegiya. Maza ki cinye indomi ɗin nan sannan ki je mu je tun ban fashe miki kai ba." Ta soma kakaran amai saboda ta ƙoshi sosai, kuma abin da ba a ci hankali kwance, ina zai samu nutsuwar zama? "Kika min amai a nan wallahi kin ji na rantse sai kin lashe shi, kuma na miki dukan tsiya. Maza ki cinye, ina jiran ki." Ba shiri Uwa ta haɗiye aman haɗe da kai hannunta a bakinta. Ta gwalalo idanu a waje, sai zufa take ga hawaye shaɓe-shaɓe kwance a fuskarta. Haka Uwani ta cusa indomi duka a cikinta. Sai nishi take tana wuƙi-wuƙi da idanuwa kamar sabuwar mayya. Matar nan babu ko ɗigon tausayin Uwani a zuciyarta. Ta tashi ta nufi ɗakinta da sauri, jin wayar tana ƙara. Uwani na ganin hakan ta zura waje da gudu. Gate ɗin ta nufa, duk iya ƙoƙarinta ya ƙi ya buɗe. Bata ma san yadda za a buɗe gate ɗin ba. Haka ta dawo tana kuka inda ta jefar da kayanta ta nufa. Ai kuwa babu shiri ta cire na jikinta, ta maida waɗannan jikinta har rawa yake yi. Tana shigowa falon suka yi ido huɗu da Hajiya ta ƙara gimtse fuskarta. "Yauwa, kin kyauta wa kanki tunda ke taurin kan tsiya ne da ke, ba kya jin rarrashi. Zo ki fara gyaran gidan nan lungu da saƙo, duk sai kin gyara min. Kuma ke da fita gidan nan ba yanzu ba, sai na azabtar da ke tunda kika ɓata min rai, sai kin yi da na sanin haɗuwa da ni. Maza kafin ƙiftawa da bismillah ki fara gyara min wannan gida, ko da kuwa za ki kai safe kina aikin ban damu ba." El Mustapha ya shigo ɗakin ɗauke da laptop a hannunsa. Farin cikin da ke ɗauke a fuskarsa baya misaltuwa. Ya kalli inda Jidda ke zaune tana shan Golden Morn ɗauke da murmushi a fuskarsa. "Farin cikin menene haka tare da kai?" Ya ce, "Albashirinki." Goro fariƙal, ta bashi amsa cikin murmushi. "Dr. Aiman Mira ya turo saƙo. Nan da kwana 5 za mu je Germany. Ga adres nasa da komai ya turo yanda za mu same sa." Jidda ta ajiye kwaf ɗin hannunta tana kallon sa cikin murmushi. "Shikenan El Mustapha, yanzu sai ka kwantar da hankalinka. Abin da kake nema ka samu. Ka daina hana kanka barci kullum kana kan wannan laptop ɗin." Ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Idan ban damu da ke ba, wa kike son na damu da lafiyarsa, Jidda?" Ta shafi gefen fuskarsa tana murmushi. "Ina son ka, El Mustapha. Ka yi ƙoƙari a kaina, ka nuna min kulawa da soyayya. A zaman da muka yi, idan akwai inda na kuskure ka, ka yafe min." Kallanta ya cikin ido jiki a sanye ya ce, "Babu inda Jidda ta kuskure ni, in ma akwai na yafe miki har abada."
Ga mamakinsa sai ya ga ta ɗauke fuska gefe tana share hawaye. Ya ce, "Me ke damun ki, Jidda? Why the tears? Are you not happy?" Ta jiyo tana murmushin yaƙi, "Gabana ke faɗuwa, El Mustapha. Ina jin tsoro." "Tsoron me kuma?" ya tambaya bayan ya ijiye abin da ke hannunsa. "Wannan aikin na kafar kuma ga haihuwa." Ya jiyo ta zuwa jikinsa yana shafa bayanta a hankali cikin kwantar da hankalinta da kalamai masu sanyi. "Gobe zan je na fara shirye-shiryen tafiyar tamu. Duk abin da kike buƙata, ko akwai abin da babu cikin kayan baby, you let me know." Ta ce, "Komai akwai, amma ina son ganin mama, Hajiya da Abba, inda hali sauran families ma duka." Ya tsare ta da idanu ba tare da yayi magana ba, amma zuciyarsa bugawa take. To masu saurare, a nan za mu dakata.